أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 1 ga watan 6, shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da tare suke tafiya kan 1 ga watan Zulƙida, hiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Yau tafsirin Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i za mu tashi a suratu Quraishi. In mun zo karatun ɗaya kenan ko? Amma in mun koma gida tsangaya fa, sai mu koma mu ce suratu Shita'i. Yan uwa musulmi, to yau muna gani insha Allah za mu sauka. Wasu sun fara tambaya wai za a yi walima ne? Ai ba shirya walima ba. Yan uwa musulmi, wancan karo dai an yi walima, an ci abinci, an sha abun sha. Wannan karo ba shirya ba, sai dai mu fata Allah ya mana buɗi na alkhairi. Allah ya saka wa mutane da alkhairi, masu taimako da addu'o'i da kuɗinsu da komi. Wannan harkan karatu yana tafiya. Allah Ubangiji ya sa mana a mizani. Albarka Alqur'ani, kada Allah ya tabar da mu a duniya, kada ya tabar da mu a lahira. To yau za mu tashi a suratu Quraish, wato aya ta farko, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
لإيلاف قريش.
To dan uwa, yan uwa musulmi, wannan ita ce suratu Quraish. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Li'ilafi Quraish, wato saboda sabon Qurayshawa. Qurayshawa sun saba lokacin sanyi da lokacin zafi, wannan lokata guda biyu lokacin da suke zuwa su nemo abin da za su yi masarufi ko kuma fataucinsu. Suna tafiya Yaman, suna tafiya birnin Sham da Maska kenan, wato Siriya. Wannan eriyoyi suke barowa daga can Makka su taho a ƙasa ko a raƙuma, a zo a sari kaya, a zai a koma. To kullum shekara tun kafin musulunci ma haka suke yi, ɗan uwa musulmi. Musulunci da ya zo, ƙur'ani ya zo same su a wannan ada nasu, yana so ya ɗora su kan addini. Ya ce to sabon nan da suka saba kullum kullum sai sun yi wannan aiki, an zo musu da musulunci yadda suka saba neman fatauci su nemo abin da za su ci, ƙur'ani yana neman su a addini ma haka za su yi koyaushe. Shine ma'anar zuwan wannan sura, ‘yan uwa musulmi. To Allah ya ce ilafihim.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Ilafihim, sabon su da ake magana akai, rihilata shita'i, tafiya lokacin hunturu, wa saifi da na bazara, lokacin ɗari da lokacin gumi, lokacin zafi. Wannan lokata sun saba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce to ka rihilata shita'i, kamar maluma suna gani akwai kafu tashbihi ma. Ana so su yi wa addini haka kamar yadda suka saba rani da lokacin bazara da lokacin hunturu suna tafiya fataucin sunan, to haka ake so su yi wa addinin Allah koyaushe, kar su fasa. Idan sun zo yi,
فليعبدوا رب هذا البيت.
Fale abudu, su ci gaba da bauta wa rabba hadhal baiti, ubangijin wannan daki shine Allah, ɗakin kuma shine Ka'aba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan duk inda suka tafi fatauci, yanda suke fatauci na, to haka za su bauta wa Allah kuma su bauta wa ubangijin wannan daki. Ba wai in sun bar Ka'aba kuma sai sun dawo Ka'aba a gindinta su yi sallah ba. Allah na horar da su duk inda suka tafi a dai karda don ɗakin ko a yauce ƙasa ake, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Walli waje haka shatr al-masjidil harami wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Ko kun bar garin Makka, to duk inda kuka tafi dai ku kardadon wannan, kowace ƙasa kuke kardadi wannan ɗaki na Allah Tabaraka wa ta'ala. Zaka kardace shi kace yanzu nan dai na dubi Kaaba, ko da ka kauce mata Allah ya saita ta. Don kai daga garin ku kake, Kardado ake yi, inji Allah. In ka kardada ka duba, to ko da ka kauce shi Allah ya saita. Yi sallan ka, ƴan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya taimake mu. Sai ya ce,
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Shi Allah yake bayyana musu kansa wanda aka ce fali abudu rabba hadal baiti. Rabba hadal baitin nan allazi shine wanda at'amahum, ya ciyar da wayannan Qurayshawa min ju'in, daga yunwa. Da mutane ne marasa komi. Allah ya bunƙasa su, Allah ya ba su arziki, suka fi ko ina arziki, ɗan uwa musulmi. Wa amanahum, kuma shine wanda ya amintar da su min khawfin, daga tsoro, tsoron ma da matsoratan ne. Duka dai Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da su daga yunwa, ya kuɓutar da su daga tsoro, aka daina kai musu hari. Sai ya ce mana,
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين.
Suratul Quraish ta kare. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lana, ya ba mu ikon aiki da ita. Allah ya ce za mu shiga yanzu suratul Ma'uni. Haka take a tsangaya ma ko? ‘Yan uwa musulmi. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din. Ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko kai mabiyin annabi sallallahu alaihi wasallama, ko a yawonka ko a kallonka ko a sauraronka, shin ko kaga wannan da yake ƙaryata ranan sakamako? Wato bai yadda za a mutu a lalace a ƙasa a tashi kuma a hisabi, dan aljanna tafi aljanna, dan wuta ya tafi wuta, ko ka gan shi? Annabi Muhammadu ya ce,
فذلك الذي يدع اليتيم.
Ko da baka gan shi ba, Allah ya ce bari a gaya maka shi. Fadhalika alladhi yad'u al-yatima, shine wanda yake tunkuɗe maraya akan haƙƙinsa. Shine zai iya ɗaukan haƙƙin maraya ya ci da gangan, kuma shine zai iya ɗaure gindi a cinye kuɗin maraya. Wannan ko ya ce ya yi imani, ya yarda da kiyama, Allah ce to shine bai yarda da dashin kiyama ba. Ya ce,
ولا يحض على طعام المسكين.
Wala ya huɗu, kuma baya kwaɗaitarwa ala ta'amil miskini, a bisa ciyar da miskine marasa shi. Shi kullum dai ba dai ya taimaka a ciyar da miskine, ya bata ya rusa, ya ce bata kuɗi ake, annabi alhaji kar ka biye musu. Wannan mugun mutum ne wanda bai yarda da tashin kiyama ba, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana,
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون.
To ga wata aya wanda kiristoci suke amfani da ita in sun zo su soki musulunci. Sukan ce fa wailul lil musallina, to ina musulmi masu sallah? Gashi Allah da kansa ya ce azaba ta tabbata ga masu sallah. A ai kai baka san Qur'ani ba, Kirista, kuma Qur'ani ba littafin ka ba ne, kuma ba luggan ka ba ne wanda ka karanta don ka zo ka karantar da mutane ba, sai dai in biyan buƙata kake so ka yi. Abinda Allah ke faɗa, wailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahun. Azaba ta tabbata ga masallatan nan waɗanda suke rafkana daga sallansu. Akwai gyara a ciki? Wanda ya rafkana daga sallah yana yin wata ko baya wata, azaba ta tabbata a kansa. Ko wanda ya rafkana daga sallansa gaba ɗaya ƙiyinta, azaba ta tabbata a kansa. Ko wanda ya rafkana daga sallansa bayyinta akan lokaci sai lokacin ta ya fita, azaba ta tabbata a kansa. Wannan ai bashi da tantama, ɗan uwa musulmi. Ashe kenan Allah na nuna mana mu tsare sallolin nan akan lokacin su. Allah ya faɗa mana su Alƙur'ani su biyar ne. ‘Yan uwa musulmi, asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i, ƙur'ani ya tantance lokatansu. Sannan kuma waɗannan salloli na farilla guda biyar Alƙur'ani ya tantance su. Sannan kuma ya yanka musu lokata, wanda lokacin in yayi ka ƙi, in kayi Allah baya so. Yasa wasu maluma ba su yadda ma in ka bar sallah ta huta ka zo ka ce za ka rama, wannan izgilanci ne suka ce. Yan uwa musulmi, an yi ka domin addini, an yi ka domin sallah, da mutane da aljanu, ɗan uwa musulmi. To sannan kuma ya ce mana inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah dai akan mu'minai kitaban ai faradan, dole ne. Shine ma'alan kitaban ɗin nan. Ka ce kai musulmi, a to sallah ta zama dole a kanka. In baka ce kai musulmi ba, ba mai kula ba, shikenan ka je kar ka yi. Amma in dai kai musulmi ne, Allah ce sallah kitaban ta zama fardan, dole ne a kanka, kuma mawquta, wanda aka yanka mata lokata. ‘Yan uwa musulmi, to.
Ashe kenan a tsare sallar nan akan lokatanta kuma a yi ta yadda ta dace, to wannan shine ya kukuta daga wannan azaba mai girma, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana,
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Allazina hum, sune waɗanda kuma yura'una, suke aiki don ganin mutane. Wato aikin riya kenan don a yaba masa. To duk wanda ya aiki don a yaba masa a nan duniya, in ya tashi kiyama ba shi da ko ƙwayar zarra. Abun ya ƙare a nan duniya da yabon da aka musu, in dai don ganin mutane suke yi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana, wa yamna'una al-ma'una, kuma waɗannan mutane su ne suke hana taimako, kowane irin fannin taimako. Maluma suka ce daga yin aro ko taimakawa ko dai agazawa ko dai ma wani irin taimako, Allah ya ce suna hanawa. To kaga wanda yake hana a ciyar da miskini, wanda yake hana taimako, shi yana yi kenan? A ina, ai mai yi ba zai zuga a yi ne. Eh, ƙwarai da gaske. Amma kaga wanda yake hanawa, to shi kan kwata kwata dama baya yi. Eh, kore ko ƴan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya agaje mu. To sai ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر.
Suratul Ma'un ta ƙare. Abin da muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai, ni da ku Allah ya tara mu alada ya ba mu ikon amfani da wannan sura. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, suratul Kautsari kenan. Allah ya ce inna a'tainaka, lalle annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mun maka kyauta, lalle mun baka al-kautsara, ai al-khairal kathira. Ba ruwan alkausara ba, ba wani ruwa a duniya da ake kiransa ruwan alkausara, babu shi. A lahira babu wani koroma da ake kiransa da wannan ruwan alkausara. Ko da kake ji malamai suna ce Allah ya shayar da shi ruwan alkausara, to babu wannan rafi, zai sha iska in yayi garaje. Yan uwa musulmi, Qur'ani abinda ya faɗa mana, fiha anharun min ma'in ghairi asini wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Wa'annan su ne ƙoramu guda huɗu na dindindin waɗanda suke gudana ba sa yankewa sai wanda kake so ka sha. Sannan akwai su zanjabil, akwai ainihin ya sharau biha ibadullahi. Wa'annan kuma ana yin su don a yi mis ga irin abubuwan da su suke sha ne ɗan aljanna. Wato suratul Insani ta kawo irin waɗannan kuta kuma ƙoramu na mis ne da ake kamar da kuke gas, ku yi minerals, ku yi waye. To abubuwan da Allah ke shuɗanyawa, ake shuɗanya musu, ai musu abubuwan shan su, waɗannan kuma su suke nuna wa na daban ne su kuma. Amma wani ma'ul kausari a babu shi, ba suran abin da take karantarwa ba. A duba abin da maluma ma suka faɗa, ba mu ba. Inna, lalle mu Allah, a'tainaka, mun baka al-kautsara, alheri mai yawa, annabi Muhammad. Wa min dimni hadha alkhairi alqur'anu fihi, daga cikin abin da aka baka na alheri ɗin nan, alqur'ani na ciki. Ai magana ta ƙari, an uwa musulmi. To lalle Allah ya ce annabi Muhammad mun baka alheri mai yawa. Sai ya ce mana,
فصل لربك وانحر.
Fasalli li rabbika, kai sallah domin ubangijinka. Fa'in nan ma'ana saboda haka in an maka alheri to sai kai ramuwa. Fasalli li rabbika, saboda haka kai sallah domin ubangijinka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shukran li hadha alkhairi, don godiya ga wannan alkhairi da aka maka annabi Muhammadu. Wan har kuma duk sadda za ka yi sallah ka ɗauki kokon ƙirjinka nan ya kalli gabar, shine wan har. Har ma kana iya ka riƙe shi, ‘yan uwa musulmi, ka ɗauki hannu ɗaya ka riƙe a kan ɗaya, ka dafe ƙirjinka, ko daga can mutum ya hange ka zai ce wancan sallah yake yi. Wato sallah duk duniya ba abu mai muhimmancinta, ba abu mai muhimmanci da ɗan uwa musulmi. Wato shi yasa in abu ya firgita ka sai ka riƙe haka, in abu ya baka mamaki ƙirji za ka riƙe, in abu ya tsorita ka ƙirji za ka riƙe, in abu muhimmi ne ƙirji za ka riƙe. Wannan shine wanhar fassaran kenan. Maluma sun fassara ya kai 10, amma dai mu abinda muka ɗauka wannan muka ɗauka. Duk fassaran da ka kai a duniya an riga ka. Mu rena mu ne aka in mun yi sai a ce ba yarda da namu ba. Amma an riga mu tuni bala. Ƙwarai da gaske. Don haka wanhar abinda ake kira naharu nan, nan shine naharu.
Nan ƙirjin shine naharu nan, to shine ake kiransa wanhar, kuma umurni ne wanhar, ka dubi gabar kai sallah, kirjinka kullun yayi setin gabar idan za ka yi sallah. Abinda yasa ake kira naharu, aka ce wanhar ka soke raƙumi ko? To aka ga kalman wanhar ba ta alaƙa da sokewa. Eh, ba ta alaƙa da sokewa, sai ka je wajen su nusuki wa waye wa waye ɗin nan za ka same shi. Abinda yasa aka suka fassara da raƙumi, saboda raƙumin nan ake soke shi. Ina ɗan kogon ramin nan, to nan ake danna abun, ƴar kibiyar za ta fara kamar ƴar kibiya ƙarama da faɗi da kuma kaifi da tsini daga farko, nan ake nitsawa raƙumi. Saboda haka tsinin nan zai ja ƙarfin ya tafi, faɗin nan zai cike wurin, kaifin kuma zai yanke duk abin da aka samu. Saboda in an danna masa a nan shikenan an gama da shi. In ƙarfin ya yanke duk wata jijiya da take alaƙa da wannan wuri. Wannan ma sukansa da ake a nan shi yasa aka kira shi na harɗe. Suke fassarawa da ƙirjin ake yanke sokewa, shi yasa suka fassara shi da na haruɗe. Yan kuwa musulmi, don haka ashe kenan kunjiyan da suratul kausari take umurtan mu. Duk dai sanda za ka yi sallah, ka tabbata gangan kokon ƙirjin kan nan ya kalli gabar ne. Idan kuma kana gabar da Kaba ne, ka tabbata ya kalli yamma. In kuma kana kudu da Kaba, ka tabbata ya kalli arewa. In kana arewa da Kaba, ka tabbata ya kalli kudu. Kanan abin da ake umurtan ka kenan. Kai sallah a wannan hali, ɗan uwa musulmi. Wannan suratul kausari ta ƙare a nan ita ma ko? Ala inna shani
Inna shani'aka huwal abtar.
Annabi Muhammadu, ka ci gaba da wannan aiki. Inna shani aka, mai aibanta ka, mai zagin ka, mai cewa kai sihiri ne, mai cewa kai boka ne, mai cewa kai mawaki ne, mai cewa baka da jama'a, wato su ne aka taro na farako, haka suke faɗawa annabi. Mai aibanta ka irin wannan huwal abtar, shi ne mai yankakken baya. Domin shi in ya mutu, da shi da iyalansa famfam ku zo wuta ne gaba ɗaya. Tun daga nan duniya Allah ya walakanta wannan mutum, kuma a lahira a walakanta zai tashi. Shi ne mai yankakkiyar albarka, ɗan uwa musulmi. To kuma ba shi kawai ba wanda suke cin gida Walidu bin Mughira, a'a, duk Walidu bin Mughira daga nan har tashin kiyama, duk mai abanta Alqur'ani ko mai abanta Annabi Muhammadu huwal abtar, shine hasararre a nan duniya, shine hasararre a lahira, ɗan uwa musulmi. Wannan ita ce suratul Kausari. Wannan yanda Bakara take ita ce sura mafi girma a cikin Alqur'ani, to ita kuma wannan ita ce mafi kankanta a Alqur'ani. Sun yi daidai da suratul Asri. Aya 3 ne, wannan ma aya 3. Haka ne ko? Sun yi daidai da qul huwallahu ne ko iza jaa. Iza jaa ita ma aya 3, kuma wannan ma aya 3. Surori guda uku nan kowannen su aya uku uku ne. To amma mafi ƙarancin harufa, mafi ƙarancin kalma ita ce wannan. Ita ce mafi karanci a Alqur'ani, ita kuma wannan sura. Dan kuwa musulmi. To Allah Ubangiji ya agaje mu. Sai ya ce mana
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun.
Yanzu sai suratul kafirina, sura da ta yi maganan kafirai tsakaninsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sanda aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Suka zo suna cewa ai waddu law tudhinu fayudhinun. Suna so kai annabi ka sassauta irin zagin su Lata da Uzza da Manata thalithatal ukra, ka daina aibanta su. Su kuma sai su karkato, tunda sun ce lan numina bi hadha alqur'ani, ba za mu yi imani da su, kuma sai su karkato, sai su yi imani da abun da ya musu daɗi alqur'ani, sai a sassauta, sai a haɗu a tsakani. To irin wannan sura ta zo ta bankaɗe wannan abu, Allah ya ce masa bai yadda ba. Abun da muka aiko ka ga tsaya a kai, in ma ba za su yi ba su su tsaya a kan nasu. To Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, qul, annabi ka faɗa wa'annan kafirai, ka ce ya ayyuhal kafiruna, ya ku kafirai, ya ce musu
La a'budu ma ta'budun.
La a'budu, ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba zan bautawa ma ta'buduna abun da kuke bautawa ba. Ai abun ba ɗaya ba ne, wannan na bautan Allah, wannan bautan gumaka da shirme.
A kaga ba za a haɗu ba. Ya ce masa,
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Wala antum, kuma ku ba ku zamo, abiduna, masu bautan, ma a'budu, abun da nake bautawa ba. Ya ce,
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Wala ana, ko ni ban zamo, abidun, mai bautan, ma ta'buduna, abun da kuke bauta, ma abattum, abun da kuke bautawa ba. Wayannan ayoyi bayan na biyu na farko, to wayannan duka ta'kidun lima qablahu ne. Duka iri ɗaya ne suka maimaita. Yace mana,
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Wala antum, kuma ku ba ku zamo, abiduna, masu bautan, ma a'budu, abun da nake bauta ba. Yace mana,
لكم دينكم ولي دين.
Ku dai ku je, Lakum dinukum, addinin ku yana gare ku, waliya dini, addini na yana gare ni. Ku ku bautawa abun da kuke so ku bautawa, ni ko in je in bautawa Allah da abun da Allah ya aiko ni. Dan uwa musulmi, kun ji abun da wannan sura take karantarwa. Sai ya ce mana,
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح.
Suratul Kafirina ta kare a nan. Abinda muka kuskure a cikin, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku, Allah ya tara mu aladan ko ya ba mu ikon aiki da ita. Yanzu sai Suratul Nasri, sura ta yi maganan taimakon Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce, idza jaa nasrullahi, idan taimakon Allah ya zo, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wal fatahu, da buɗin Makka da aka kore ka a cikinta, ka dawo ka cinye ta da yaƙi, ya zama kai ne a garin Makka sai abun da ka ce, wannan buɗi ya zo. To in wannan lokata suka haɗu,
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Ra'aitan nasa, Annabi Muhammadu, zaka ga mutane ta kowace ƙabilu, wannan ƙabila da shugabanta, wannan ƙabila da shugabanta, wannan ƙabila da shugabanta, kowa ya yi jagoran al'ummarsa da yake shugabanta. Za su zo wajenka annabi, yadkhuluna, za su riƙa shiga, fi dinillahi, cikin addinin Allah, afwajan, jama'a jama'a. Wannan ta zo ta karɓi musulunci, wannan ta zo karɓi. Yau Annabi Muhammadu garin Makka yana hannunsa. Bayan an kore shi zuwa Madina, Allah ya dawo da shi cikin birnin Makka, ‘yan uwa musulmi, kuma haka ya shigo da shi, ko yaƙin ma ba a yi ba, ‘yan uwa musulmi, haka Allah ya bashi wannan garin Makka ya dawo, amma da koransa aka yi. Yau gashi ya dawo cikinta ba yaƙi ba zu da jini, kuma Makka ta dawo hannunsa, ‘yan uwa musulmi. To wannan lokaci in yayi shikenan, munafiki zai koye a cikin musulmin kirki, shi ma ya zo ya musulunta. Kafiri zai zo ya musulunta. Yau Makka ta dawo ƙarƙashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dukkan su suka zo suka shiga musulunci. Ga su annabi suna ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallama, gaba ɗaya suka koma suna ƙarƙashinsa a farkon lokaci a matsayin bayi. Duka wanda ke garin Makka sai da ya dawo bawan Annabi Muhammad, domin lokacin ai ana bayin ana komi. Ga su a tare ga Annabi Muhammadu, ga shi sun zo, kowa na ƙarƙashi yana ƙyafta ido, da su suka kore shi. To sai Allah ya ce masa, ya Rasulullahi, fa in ma mannan ba'adu wa in ma fida'an. Yanzu ga su, zaɓi ya rage naka, duk hanya biyun nan da kai baka da laifi wajen Allah. Ko dai ka ce kowa sai ya biya kuɗi na fansa sannan ya koma ɗa, ba bawa ba. Wa in ma fida'an ko manna, ko kuma ka musu baiwa ka ce duka ka yafe musu, yau sun koma ɗaya ba tare da kokobo ba. Sai abin da ka zaɓa, Annabi Muhammad. Kaji Maka tana ƙarƙashin sa gaba ɗaya bayan ta kore shi. To haka Allah yau Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma maluma suka ce Annabi ya zaɓi sai ya yafe musu, bai karɓi kokobo ba. Eh, mu ma shi muka zaɓa. Bi zai da kuɗi. Yan uwa musulmi, Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama. To haka dai yayi ta ganin masu shiga addinin musulunci jama'a jama'a, mutanen Makka suka musulunta, mutanen ƙauyuka kowa yayi jagoran nasa jama'ar, mai unguwa da jama'ansa, a zo a karɓi musulunci wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
To da wannan ta tabbata, Allah sai ya bashi umarni ya ce,
فسبح بحمد ربك واستغفره.
Ya ce mana,
إنه كان توابا.
To daga nan Annabi sallallahu Allah ce fasabbih bihamdi rabbika, saboda aka kai ta tasbihi da gode wa Ubangijinka. Subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi walhamdulillah, aiki yayi sauƙi. Wanda zaka yi yaki da su gaba ɗaya gashi sun zo su karɓi musulunci. To me zaka yi banda tasbihi da istighfari da hailala, dan uwa musulmi? Wastaghfiruhu, Annabi Muhammadu kuma kai ta neman gafaran Ubangijinka. Innahu, lalle shi Allah, kana ya kasance tawwaban fa'alan, mai yawan karɓan tuba, sai dai in ba a tuba ba. Sai ya ce mana,
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب.
Suratul Fatahi ta kare ko Suratul Nasri. Abinda muka yi kuskure a ciki muna roƙonka Allah ka gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku Allah ya tara mu aladan kuma ya ba mu ikon aiki da wannan sura. Aje a yi ta istighfari, ana ta tasbihi, ana ta tahmidi. A riƙa ƙoƙari ɗan uwa musulmi, Allah yana shafe kurakure. Yanzu sai Suratul Masadi a karatun tse in mun do tsangaya fa. Suratul Hadabi ko? Suratul Hadabi a tsangayen. Yanzu ita za mu shiga, ‘yan uwa musulmi. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabi. Yada hannaye guda biyu, alif nan alifun tasniya ne na abi lahabi, shine mulafun ɗinsa. Wato wayannan hannaye guda biyu tabbat sun hallaka, sun lalace, sun shiga bala'i. Wa tabba, kuma shi kansa ya halaka ya lalace. Kaji wani mutumin da Allah ya lalata shi. Wannan mutumin takadari ne Abi Lahabi, kuma dangin iyayen Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda su maluman suka faɗa. Amma ku ji abin da ya faɗa ma Annabi, shine da Annabi ya tara su ya ce Allah ya aiko shi, sun taru, kar ku tambaye ni aya a nan. Bayan sun taru Annabi ya ce musu to an aiko ni, ni manzon Allah ne. Ya karanta musu, sai da ya gama shine ya ɗaga hannu a cikin taron ya ce don wannan ka kira mu? Ya ce don wannan ya ce to tabban laka. Ya ce Allah wadai da kai Muhammadu. Shi ne kalmar tabban. To don haka ba a tare da daɗewa ba sai Allah ya saukar da ita. Shi wannan da ya ɗaga hannu ya maka wannan mummunan kalma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce a gaya masa tabbat yada abi lahabi, hannayen abi lahabi guda biyu tabbat sun hallaka, sun shiga bala'i, sun lalace. Wa tabba, shi kansa ɗungurin ya hallaka ya lalace. Yaya aka yi faɗa wa manzon Allah irin wannan magana? Sai ya ce,
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Ma agana anhu maluhu, dukiyansa, wa ma kasaba, da duk abun da ya tara na asset nashi, duk abun da ya mallaka, ma agana anhu, ba za su kare masa komai ba dan kiyama in zai shiga wuta. Ya ce mana,
سيصلى نارا ذات لهب.
babu shakka Allah ce sai yasla naran, da sannu zai shiga wuta, za ta lahabin, ma'abuciyar kuruwa wanda bata san mutuwa ba, zai shige ta abi lahabi. Ya ce,
وامرأته حمالة الحطب.
wa mar'atuhu, tare da matarsa, hammalatal ko hammalatul hadabi, wanda take ɗauke da tsegumi. Ita in kaga ta shiga gida, zagin Annabi za ta shiga. Ta samu mata ƴan uwanta ta ce kun ji yaron nan kuwa abin da yake yi, aikin ta kenan. Haɗabi ba kirare ba, hammalatul wato ɗaukan annamimanci, tana shiga gida, kun ji shi mijin ga abin da yake, ita matar ga abin da take. Malam sai Allah ya tattara su ya ce duk za su shiga wuta. I kware da gaske, ɗan banza biyu fa. Hammalatal haɗabi, wanda take ɗauke da annamimanci, duk inda ta shiga gida, duk inda ta zauna, zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama take. Yace,
في جيدها حبل من مسد.
Fi jidiha, a cikin wuyanta, habulun, akwai wata igiya ta sarƙan wutan jahannama, min masadin, wato na igiyar wutan jahannama tuƙeƙiya, irin sarƙoƙin nan na wutan jahannama. Bayan an sa ta a wutan za a ɗaura mata wannan sarƙoƙi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana,
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
Suratul Masad ta ƙare a nan. Abinda muka kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka yi daidai Allah ya tara mu ala da ya ba mu ikon aiki da ita.
Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, suratul ikhlas kenan. Allah ya ce kul, ka ce musu annabi, lisanul hali kamar akwai alaman tambaya kenan. Eh, domin in kaga an ce kul daga Bakara hannasi akwai alaman tambaya. Yas'alunaka anil ahillati, ya ce kul hiya mawaqitu. Yas'alunaka anil khamri, kul kaza kaza. To ashe akwai alaman tambaya a wannan kul din. Dan kuwa musulmi, Allah ya ce musu kul, ka ce musu huwallahu ahad. Kenan sun tambaye shi, Allah nan kan da ya turo shi a rusa gumakan nan kakaf, shi wani iri ne kuma ya yake? Gumakan su dai suna ganin su. Za ka zo ka kwanta gabansa yana kallon ka, kana ko da dai shi baya gani, amma shi Allah ba su saba ba taba ganin sa ba. Don haka tambayar da suke wa annabi, Allah ce kul, ka gaya musu huwallahu, shine Allah wanda nake kira zuwa gare shi, ahadun, shi kadai. Ba akwai Lata da Manata da waye da waye ba? In an zo garin ku kuma akwai su wane, su wane, su wane, su ma suna gefen Qur'ani ba? To huwallahu, shi Allah ahadun, shi kadai ne, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Haka yake, ba shi da abokin tarayya. Haka alqur'anin sa ma la sharika lahu. Gabar da yamma, kudu da arewa, inda ya faɗin duniya ne, ba ka samun alqur'ani na biyu, ko a ƙasan Turai, ko a ƙasan Laraba, ko a ƙasan Afirka. Shi ɗaya ne tallin tal. Duk ƙabilun duniya in za su yi karatunsa sai sun game a buɗe. Idan za su ce kul huwallahu, dole su haɗu akan kul huwallahu. Ba mai yin yaren sa, ƴan uwa musulmi. Amma da zaran in wani abu ne ba Qur'ani ba, sai an fita yaren Qur'ani. Eh, kware da gaske, kowanne da yanda ake karanta shi, amma alqur'ani shi kaɗai ne tallin tal. Annabi ka gaya musu haka. Sai ya ce
Allahu samad.
Shi Allah Allahu samadu, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, shi kaɗai ake nufi da buƙata. Malam, dubi abin da ake, shi kaɗai ake nufi da buƙata, ba wai mutane da aljan, dukkan dabbobi. Eh, kware da gaske. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi. Duk duniya da dabbobi da mutane, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da ƙwari, duka kowanne wajen Allah yake kai bukatarsa. Idan bai biya masa ba, to zai shiga wani hali. Yan uwa musulmi, sai ya ce mana
Lam yalid wa lam yulad.
Kuma shi Allah ne lam yalid, bai haihu ba. Kaji, balle a samu wasu a ce ai babban dan Allah, ai tare muka tashi. To bai da ɗa. Maza ka yi ƙoƙari ka kama alkur'ani. Bai da ɗa, balle a ce za a samu alfarma. Allah shi biya, Allah shi biya, Allah ya sa a mizani. Ayar mai jan baki ga taka. Ba shi da ɗa, ya kulle kama kafa ta wannan ɓangare. Domin ai in kana da ɗa yana da aboki, ya zo ka gansu su biyu. Eh, wane fa baba, wani ai aboki na ne. Saboda Allah, in kana da abu ba za ka bashi ba? Idan aka ce ya shiga wata matsala fa, dan nan naka ya ce baba, abokin nan na dai kaje, ya ce a to shikenan, kuma kana da iko, me za ka yi? Sai to Allah bai da wannan.
Gaskiya ne.
Sai a yi taitayi kenan. Sai a kama abin da ya ce a yi kurin a yi. Walam yulad, ko ba a haife shi ba, bai da uwa, bai da uba. Nan ma ya kulle. A kore da gaske mana, a ce yana da iyaye, to a dole za su samu abokai. Eh, ko ba haka ba ne? A ce ai mahaifin Allah da mahaifiyarsa ai dangi na ne ta ɓangaren uwa. Allah ya kulle, babu wannan. To a gaya mata ina za a kama kafa? Babu. Wannan su ne nau'ukan da ake kama ƙasa kafa a nemi alhurku. Allah bai da shi. Shi turowa kurun yayi ya ce ku yi. In kun yi kun tsira a wajensa, ƴan uwa musulmi. Don haka lam yalid, bai haihu ba, wa lam yulad, kuma ba a haife shi ba. Ta ko ina ya kulle shi. Alaƙanka da shi, zaman lafiyanka da shi, yi ka bari. Shi kenan, kai ne ɗan gata a wajen Allah. Ya ce
Walam yakul lahu kufuwan ahad.
Walam yakul lahu kufuwan ahadun, kuma wani kufu'i wanda za a ce shekara ɗaya aka haife su da Allah, babu shi. Wanda za a ce tare suka yi wasan ƙasa da Allah, ai Allah ya kama ka, ai tare muka yi wasan ƙasa, kilasimin ɗina ne, ba shi da shi.
Gaskiya ne.
Ba shi da shi. Malam, kowane ɓangare ukun nan ta nan ne ake samun alfarma, to Allah ya toshe ta. Idan an yi abin da ya faɗa, magana ta ƙare. Amma in ba a yi ba, ka je lahira, to wa za ka wakilta masa?
Bai da dangin uwa, bai da dangin uba, bai da mata, bai da ƴaƴa. Wa za ku wakilta masa? Wani wanda bai san shi ba? Ina. Don haka Allah ya riga ya kawo mana Qur'ani, ku yi ku bari. Wanda yayi kaza tabbas gashi Qur'ani ya faɗa dan aljanna ne. Wanda yayi kaza Qur'ani ya faɗa dan wuta ne. Hisabi ya ƙare, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق.
To Allah ya biya shi. Alhaji Sabiu an ce ya ba da sadaka da ni ko da kai da mai jan baki da Malam Nasiru ko da Malam Gali da su Malam Yako da Malam wannan ko da Malam Sama'ila. To Allah ya biya shi, ya sa masa a mizani. Allah ya yalwata dukiya, ya albarkaci zuriyarsa. Allah Ubangiji ya kare sharri irin na zamanin nan. Allah ya shige gaba, ya sa masa alheri a cikin kasuwanci. Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. To ina muke karatu?
قل أعوذ برب الفلق.
Qul a'udhu bi rabbil falaq ko suratul Ikhlas ta kare. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Qul, annabi ka gaya musu. Kun ji nan ba kul ta zo. A'udhu bi rabbil falaq. Nan kuma kaga sun kulla masa makirci. Akan za su hallaka shi, akan za su masa duk abin da suke so su yi. Su yi yunkuri. Allah ce kul, ka faɗa musu, a'udhu, ina neman tsari da kariya, bi rabbil falaki, a wajen ubangijin safiya. Wato falaki shine safiya da take ketowa. Allah ya ce falikul isbahi waja'ala al-laila ko waja'ilul layli sakana, shine falikul isbahi. To ubangijin wannan mai keto falakin nan ya fito, annabi ka ce kana neman tsari a wajensa ya kare ka. Na'am.
من شر ما خلق.
Min sharri, daga sharrin ma khalaqa, duk ma ɗin nan abin da inda Allah ne ya halicce shi. Malam, sharrin mutum da aljanna, dabbobin da aka sani da ba su, duk dai abinda Allah ya halitta, ka ce kana neman tsarin wannan abu. Inji Allah ta ba idan Allah ya kare ka, ai magana ka ya kamu. Inji Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana:
ومن شر غاسق إذا وقب.
Wa min sharri, daga sharri gasiqin, wato dire shine gasiqin ana kama a ce min sharrin layli, daga sharrin dire, gasiqin mai rufewa ai duhu, baka ganin gaba baka ganin baya, har ma kana jin tsoron ka fita, har ma duk wanda ke son ya cutar da kai zai ɓoye makami ya zo ya ɓuya maka kai da gidanka ma fa, saboda sharrin wannan lokacin dare ɗin nan. Kana da gidanka, kana da komai, a ɗebo makami a zo a laɓe maka diddire, wanda kaga in ba yanzu da ta ɓace ba a cika yi da rana ba ko sai sun faki wannan lokacin diren nan, sannan a zo ko a ɓalle ba gida, ko a zo a buge ka, ko a ce ka kawo abin da ka mallaka. Ta diren nan ake biyo. Yan uwa musulmi, to abubuwa da dama suna faruwa a dire. Allah ya ce to annabi Muhammadu ka nemi tsari daga sharrin gasikin, dire mai rufe duhu, idza waqaba, idza zalama, a lokacin da diren ya gama duhunsa ɗin, ka nemi tsari da wannan lokaci, annabi Muhammad. Sai ya ce mana:
ومن شر النفاثات في العقد.
Wa min sharri, ka nemi tsari daga sharrin annafatati, masu tofi, fil uqadi, a cikin kulli, masu tofi a cikin kulli. Maluma kar ka tambaye ni aya, suka ce Lubaidu ne ɗan Asi ba Yahude shine suka je suka yi kullawa annabi mitin, aka yi masa wato sharri, aka masa kulumboto kulli guda bakwai. To wannan ba shi da aya. Min sharrin nafatati fil uqadi har yanzu ana yin sa. Duk waɗanda za su je su yi mitin a wani wuri don cutar da wani, wanda za su zauna, mai ɗaga hannu da farko ce ya fara ɗaga hannu, ya ce a ce shine zai fara magana, maganarsa ta farko, yanzu wani mataki za mu ɗauka a kansa? To da su ake. Kai ba ka wuri, za a ƙulla maka irin wannan tsinannen mitin don a cutar da kai, ko a kashe ka, ko a ɗaure ka, ko a ja maka mugun bala'i, kuma ba ka wuri. Tofi a cikin kullin nan za a ce to kowa ya tofa albarkacin baki a tsiyan bakinsa ne. To wannan maganganu da za a yi su ne na fakati fil uqadi. Al'aqadu kuma ai kulla mitin ne.
Eh, al'aqad kullu mitin. Baka ga in za a daura aure sai ce al'aqadu ba? Saboda taruwan nan da aka yi a ce an kulla aure. Shine ma'anar al'aqadu. To duk wanda za su yi mitin su cutar da wani ko su kulla makirci ko su ɗauki mataki mummuna akan ɗan uwansu, to wannan da su Allah yake. Ka nemi tsari daga irin wannan miyagu masu sharri. Kai baka nan za a yi, amma Allah ya zama wakilin ka ya kare ka. Idan su yi maka wannan mitin su yi shi a banza, kar Allah ya ba su ikon zartarwa. Wannan shine na fatati fil uqadi. Har yanzu ana yi. La khaira fi kasirin min najawihum illa ma namara bi sadaqati aw ma'rufi aw islahin bainan nas. Babu mitin a alheri a cikin mitin kwata kwata sai mitin guda uku. Mitin da za a umarni a yi sadaka a taimakawa gajiyayyu. Mitin da za a yi a ce wane da wane suna musulmi sun saba, ku zo mu je a gyara tsakaninsu. Mitin ko kuma a yi aikin wani alheri. Wannan shine kaɗai mitin wanda Allah yake so. Duk in an samu na huɗu ma kafirin mitin ne. Guda uku nan Allah ke tafiya da su, ɗan uwa musulmi. Wannan irin mitin da ake yi, to shine zaka nemi tsari. Za a kulla baka nan, amma Allah ka yana nan. Sai ya baka kariya. Allah Ubangiji ka daɗa kariya mu.
Amin.
Yace
ومن شر حاسد إذا حسد.
wa min sharri, ka nemi tsari kuma daga sharrin hasidin mai hasada. Ka san ita ma kafira ce. Idza hasada, idza zahara hasaduhu. Idan hasadan ta bayyana, ka samu wani abu idonsa ya kankance, ya ji kamar ya nide cikin ƙasa, ya ji kamar ya mutu, ya ji kamar ma a ce ka mutu baka samu wannan abun ba. To ka nemi tsari daga irin wannan mutum mai sharri. Yan uwa musulmi, hasada ba ta da kyau. Mai hasada ba mai fada da Allah kamar sa. Duk wanda kaga yana hasada, to abokin fadan Allah ne, abokin gaban Allah ne. Eh, kware da gaske. Ai Allah baya son mai hasada malam. Mai hasada a malam za su yi karo da Allah. Domin shi a matsayin Allah yake a nan. Dan kiyama Allah zai ce masa, kai ne na ba da kana so ka hana? Kai ne na ba da ranka ya ɓaci kana so ka hana? Wato yana so ya ɗauki mukamin Allah, Allah ya yi shi kuma ya hana. Hasada mummunan abu ne. To ka nemi tsari daga mai hasada. Don haka waɗannan surori ake karanta su tun daga qul huwallahu, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, kar ai wasa da su. Duk inda zaka je ka karanta su, fita zaka yi daga gidanka karanta, in ka zawo daga gidanka zaka kwanta ka karanta su, inda zaka tafi ka karanta su, ka hada da ayatul kursi ko akan hanya ne kana tafiya, Allah zai ba da kariya. Allah ya daɗa kare mu. To ma Allah, Allah Ubangiji ya biya masa buƙata, Allah ya sa a mizani. Na'am. Alhaji Abubakar lafiya ko? Allah ya bashi ya mai suna Maryamu, to Allah Ubangiji ya almata albarka, Allah albarkace ta, uwar Allah ya bata lafiya. Shi kuma Allah Ubangiji ya kore masa abin da zai riƙe su gaba ɗaya mu. Allah Ubangiji ya mana buɗe. To sai ya ce mana
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
Allah tabaraka wa ta'ala, wannan suratul falaq ta ƙare, sai a je mu yi aiki da ita, kar ai wasa da ita. Allah ce bismillahir rahmanir rahim. Kul, annabi ka ce da su, duk masu maka makirci ko shedan ko wani irin mutum ne, ka ce a'udhu bi rabbin nasi, ina neman tsari da kariya daga wajen mahaluccin mutane, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Yace
ملك الناس.
Ba a faɗi abin da ake neman tsari ba, siffarsa kawai zai dafa. Wane ne rabbin nasi? Yace malikin nasi, mamallakin mutane mana, wanda ya halicce su kuma ya mallake su a bayinsa. Yace
إله الناس.
wane ne bi rabbin nasi? Ilahin nasi, abin bautan mutane. Yace
من شر الوسواس الخناس.
Yanzu aka faɗi abin da zaka nemi tsari. Ka nemi tsari min sharri, daga sharri al waswasi, mai sanya wasiwasi. Za ka yi aikin alheri ya hana ka, za ka yi abun kirki ya hana ka, ka yi ba za ka yi aikin sako bai ka je ka yi ba abin da za ka yi. Yau ma kai da za ka karɓe ka a lahira. To shi ɗan kenan ake neman tsari daga gare shi, Allah ya kare mu daga gare shi. Alwasiwasi al khannasi, mai yawan ɓoyewa. Yanzu dai da za a tara mu a nan a ce kowa ya faɗa sau nawa ya ga shaidan.
Amma gashi kullum shi ka ce shi yake ɓadda kai, amma ka faɗa sau da ka gan shi. Yasa a lahira sai an gama hukunci, za a an zarge shi, sai ce to yana da magana. A shi kaɗai yake daga hannu a gaban Allah, shi kaɗai. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr, sai ya bari an gama hukunci, inji Allah, lamma qudiya al-amru, an gama, kowa ya shaytan ne ya ɓadda shi, sai ya daga hannu a gaban Allah ya ce to yana magana. Lamma qudiya al-amru ya ce mi? Ku dakata, ƙarya kuke mi. Inna Allah, lalle Allah tun a duniya wa adakum, ya muku alƙawari. Duk ƙur'aninsa ya ce duk wanda yayi kaza, wanda yayi kaza, wanda yayi kaza dan aljanna. Shedan fa yake wannan magana, ya ce muku wanda yayi kaza, wanda yayi kaza dan wuta ne. Allah ya muku alƙawari kuma wa'adal haqqi, alƙawari na gaskiya. Yace musu kun san dai Allah alƙawarinsa gaskiya ne. Wa wa'adtukum, ni ma na zo na muku nawa alƙawari. Gana Allah a gefe, ganawa. Maimakon ku ansa wa Allah, fastajabtum li. Malam shedan ya ce sai kuka yi watsi da na Allah ubangiji, sai kuka ansa mini. Me laifin sa? Yace to a gaban Allah yau fala talumuni, kar ku yadda ku zarge ni. Walumu anfusakum, ku zargi kanku da kanku. Don a wani gumma ya ce Allah ya kawo muku ayoyi ayi kaza, ni na taba kawo aya? Wannan kaji abin da shedan shi kadai bayan an gama hukunci zai daga hannu a gaban Allah. Yi ƙwarai da gaske, fala talumuni wa lumu anfusakum. Yace to ga irin ta yau, ma ana bi musrikhikum, ba ni da mukamin da zan iya taimakon ku, wa ma antum bi musrikhiya, kuma ba ku da mukamin da za ku taimaka mini. Jama'a, yi mutuwan kasko, in ji ku Hausawa, an mutu an lalace. Eh, ƙwarai da gaske. Malam kaji Iblis fa, fala tadumuni wa ma ana bi musrikhikum wa ma antum inni kafartu bima asharakatumuni min qabl. Yace kai ni na kafurcewa ma da Allah ya umurce ku, ni ma na umurce ku, kuka binawa kuka bar na Allah, na kafurcewa wannan haɗari da Allah da kuka yi. Malam kun ji abin da shedan zai faɗa. To ashe kenan sai a dage a nemi tsari daga gare shi tun daga nan duniya. Yan uwa musulmi, min sharri, daga sharrin alwasiwasi, mai sanya wasiwasi ya hana mutane aikin alkhairi ko ya ingiza su su je su yi mummunan aiki, alkhannasi, mai yawan ɓoyewa. Har yau dai ba wanda ya ganshi, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, innahu yarakum huwa wa qabiluhu, shi da jama'a sa dai suke ganin ku, amma ku ba kwa ganin su, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
الذي يوسوس في صدور الناس.
shi Iblis din kaji bayaninsa, allazi shine wanda yuwaswisu, yake cusa wasiwasi, fi sudurin nasi, a cikin kirazan mutane. Kuma
من الجنة والناس.
min ɗin Bayani ne, tana ɗaukan bayani biyu. Shi shaiɗan ɗin mai sanya wasu wasi a cikin kirazan mutane, minal jinnati, akwai shaiɗan ɗin daga aljanu, wannasi, akwai shaiɗanun mutane, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shaiɗanu, shaya'inul insi wal jinni, wannan su suke hallaka mutane a duniya. In kaga aikin alheri, su suke hallaka hallakakke, ɗan uwa musulmi. Don haka minal jinnati wan nasi, kuma akan ce wasu yusu fi sudurin nasi minal jinnati wan nasi, shedanin mutum da shedanin aljani suna sanya wasiwasi a kirazan aljanu musulmi, suna sanya wasiwasi a kirazan mutane musulmi. Ta kowane fassara ka fassara shi yayi daidai. Shayatinul insu wal jinnu aikin su kenan. Yan uwa, wannan shine saukar mu ta nawa ne ma? Ta uku kenan ko? Zamanin corona an yi ɗaya bayan waccan ta farko. Mun fara karatun nan ina ji a nan dai a baranda, amma na rubuce dai yanzu ya shekaru sun yi nisa. Yan uwa musulmi, kafin gobara. Ƙwarai kuwa. Yau saukan mu ta uku kenan fara karatun mu a wannan gida, yan uwa musulmi. Muna fata duk abin da muka karanta Allah ya sa amfani mu duniya da lahira. Allah ya mana albarka. Allah ya yi wa matanmu albarka. Allah ya yi wa ƴaƴanmu albarka. Allah ya yi wa jikokinmu albarka. Allah ya yi wa almajiranmu ƙananan su da manyan su albarka. Muna fata ɗan kasuwan cikin mu Allah Ubangiji ya bunƙasa musu kasuwancinsu.
Amin.
Wanda ba shi da jari, muna fata Allah ka ba shi jari. Wanda suke da jari, jarin yayi ƙasa koko yayi kaɗan, Allah Ubangiji ka ƙaro. Allah ka sa albarka a cikin kasuwanci. Allah ka sa albarka a cikin kasuwanci. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Allah halin da ake cikin nan, Allah ka fidda mu albarka Alƙur'ani. Allah ka kawo ƙarshen wannan fitina. Allah ka kawo ƙarshen wannan fitina. Ya Allah muna roƙonka ka maida ita tarihi. Allah ka maida ita tarihi albarka Alƙur'ani. Allah Ubangiji, matsatsi da ake ciki na samun kuɗi da kuma yunwa da ake ciki da rashin abinci, Allah ka warware mana wannan matsala albarka Alƙur'ani. Allah muna roƙonka, Allah kar ka tabar da mu a nan duniya. Allah muna roƙonka kar ka tabar da mu a lahira. Mu da iyalanmu da iyayenmu da matanmu da ƴaƴanmu da jikokinmu, ya Allah muna roƙonka ka mana rahama. Allah ka sa aljanna makomanmu. Allah kuma ka kyauta mana ƙarshe. Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe albarka Alƙur'ani. Allah ka samu gama lafiya. Allah ka samu gama lafiya. Allah ka samu gama lafiya. Wannan sauka kuma mun yi ta, Allah Ubangiji ka sa mana albarka a ciki. Allah ka sa wannan Alƙur'ani ya shige gaban mu zuwa gidan aljanna. Allah ka sa wannan Alƙur'ani ya zama kariya gare mu daga masifun duniya da na lahira. Albarka wannan Alƙur'ani. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Wannan sauka kuma da za mu sake ɗaukowa ta huɗu, Allah ka nuna mana gamawanta daga farkon har ƙarshen ta albarka Alƙur'ani. Allah kai ta nana ta mana. Allah kai ta nana ta mana. Allah kai ta nana ta mana. Kai har dai akai a ce ai malam ma ba zai iya karatu ba yanzu ya tsufa. Eh, ƙwarai da gaske malam. Ayo sai mi? Eh, sai yara su riƙa turawa a baro ai. Amma dai ana na a duniyar ƴan uwa musulmi. To Allah Ubangiji ka mana rahama. Allah ka mana rahama. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah muna roƙonka. Eh, malam Gali an ce shi ma bai ji daɗi ba, Allah ka bashi lafiya.
Amin.
Allah muna roƙonka duk wanda suke buƙata. Na'am. Na'am. Ma'ayoyin ma'aikatan hada wanda ba kora ba. Muna roƙon Allah kuma ma'aikatan gwamnati. Wani ya ce wanda aka kora da wanda aka kora da wanda ba a kora ba. Duk Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Allah ya ɗaukaka su cikin ayyukansu. To in dai haka ne sai mu faɗaɗa. ‘Yan sandanmu da sojojinmu da mahukuntanmu duka Allah Ubangiji ya taimake su. Waɗanda ake gani ba na ƙware ba, Allah ka mai da su mutanen ƙware. Waɗanda suke ƙware ɗin, Allah Ubangiji ka dafa musu ka taimake su.
Amin malam.
‘Yan sanda Allah ka ba su nasara.
Amin.
Sojoji Allah ka ba su nasara.
Amin malam.
Ma'aikata Allah Ubangiji ya ɗaukaka wurin ayyuka.
Amin.
Allah kuma ya tsare mana.
Amin.
Arzikin da ake da shi a wannan ƙasa na da, Allah Ubangiji ka dawo mana da shi.
Amin.
Allah ka samu gama lafiya.
Amin.
Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Amin. Amin.
Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar.
Amin.
Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin.
Amin.
Gobe in Allah ya kai mu kuma za mu fara sabuwar sauka kenan ko? Muna da karatu gobe ko? Gobe za mu faro daga Fatiha ko mu ga abin da Allah zai mana.
Ka gama lafiya.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Saka alkhairi. Ya kwana.
Amin, amin. Amin, albarka Alqur'ani. Amin, amin. Kada goya ne Abdullah.